Muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya yassare mana haɗuwa a wannan masallaci, masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan safiya ta Alhamis, 17 ga watan Safar a shekara ta 1446 a lissafin hijirar Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne 22 ga watan 8 a shekara ta 2024 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 184 a karatun da muke a littafi mai albarka, littafin Ar-Risala, wato matanin Risala na fiƙihun mazhabar Malikiya na babban malami Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Har yanzu dai muna babin zakka, za mu tashi inda ya ce bayan ya mana magana akan bashi, yadda yake ko hana zakka ko ya rage ta daga nisabi ba za ta kai ba, da yadda kuma idan hakan ya faru in mutum yana da wasu kadarorin zai sai da su don ya biya bashi, sannan zakka tana nan. Sannan ya yi magana, mun tattauna har yanzu akan wato al'ard, cewa babu zakka a cikinsa har sai an sayar, haka nan bashi babu zakka a cikinsa har sai an karɓa. Duk wannan mun tattauna ko? Da kuma yadda malamai suka kasa bashin gida biyu, wasu daga ciki kenan banda mazhabar Malikiya, cewa idan bashin da ake tsammanin biyansa ne, wato za a biya mutum mai zakkar, to zai iya lissafa shi, in kuma baya cikin bashin da ake tsammani wanda ya karɓa zai biya, to ba za a lissafa shi ba. To yau abin da za mu tashi kansa wata matsalar ce daban a cikin dai babin zakka. Malami yana cewa wa 'alal asaghiri az-zakatu fi amwalihim fil 'aini wal harthi wal mashiyati wa zakatul fitri ولا زكاة على عبد ولا على من فيه بقية رق في ذلك كله، فإذا أعتق فليأتنف حولا من يومئذ بما يملك من ماله. In muka tsaya nan insha Allah la'alla lokacin zai isa mu kammala waɗannan matsalolin guda biyu ko uku. Na farko ita ce, shin akwai zakka a dukiyar yaro ƙarami? Mun sani a shari'ar Musulunci ba a ɗora wa mutum nau'o'i daban na ibada, nau'o'i daban-daban na ibada har sai ya balaga. Ko? Sallah ba ta hau kan yaro ba har sai ya yi mafarki ya balaga. Ba zai, ma'ana ba ta zama wajibi ba a kansa. Zai yi, kuma an yi umarni a umarce shi da ita yana shekara 7, a ladabtar da shi da duka idan ya kai shekara 10 bai yi ba. Amma ta hau kansa a matsayin wajibi sai ya balaga. Ko? Haka ayyukan ibada da yawa, su haji, azumi, duka. To ita zakka an saɓa. Yawwa, zakka da saɓanin mutane ko malamai gida biyu. Akwai malamai, mafi yawan malamai, shine mazhabar Malikiya, Kamar yadda muka gani a nan, kuma shine mazhabar Shafi'iyya, shine kuma mazhabar Ahmad bin Hanbal, cewa akwai zakka ta wajaba a dukiyar yaro ƙarami. Hakanan dukiyar mahaukaci, shi ma akwai zakka a dukiyarsa. Abu Hanifa, mazhabar Abu Hanifa su suka ce a'a, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalam an thalatha, kuma ya faɗi cewa an ɗauke alƙalami daga kan mutum uku, daga cikinsu kuma akwai yaro ko as-sabi hatta yablu, da kuma al-majnun hatta yufiq, an-na'im hatta yastayqif. Ko ai mun san wannan hadisi. To sai suka ce tunda ku haka ne, babu zakka akan dukiyarsa. Wannan shine ƙaulin guda biyu. Sababin saɓanin menene? In muka ji sababin saɓanin shine zai sa ka fahimci wanne ƙauli ne, kamar yadda dai Malam Ibn Rushd a cikin littafinsa Bidayatul Mujtahid ya saba faɗin wannan don amfani, kuma yana cikin abubuwan da suke taimaka mutum yana karanta fiƙihu, zai gane matsaloli da yawa idan ya fahimci abin da ake kira sababul khilaf. Sababul khilaf haka ake kira sababin saɓani. Me ya jawo saɓani? Abin da ya jawo saɓani shine: hal zakatu ibadatun mahdha? Shin zakka ibada ce mahdha, tsantsar ibada ce wadda sanin dalilin yinta ko hikimar yinta ba a sani ba? An fahimta? Kassalati wasiyam. Me dalilin da yasa Allah ya ce mu sallah? Mun ga mu ba mu sani da adadin raka'o'inta da lokutan. Me yasa aka zaɓi waɗannan lokuta guda biyar? Me yasa aka sanya asuba raka'a biyu bata zama biyar, shida, takwas? Me yasa ta zama haka? Akwai wanda ya san hikimar haka? Wannan shi ake cewa mene? Ibada mahdha. Mahdha shine tsantsa, tsantsar ibada ce. Ko a kira ta ghairu ma'qulatil ma'ana, ghair ma'qulatil ma'ana, wanda ma'anarta hankali ba zai riska. Ma'anar nan ana nufin alhikma min wara'iha. To ita zakka haka take, ibada ce mahdha, ko kuwa innama hiya haqqun lil fuqara, ko ita zakka haƙƙi ne kawai na faƙirai? To wanda suka kalli cewa ibada ce mahdha shine mazhabar Abu Hanifa, sai suka ce tunda ibada ce kamar sallah, kamar azumi, to babu zakka akan wanda bai balaga ba ko wanda hankalinsa ya rabu da shi, tunda babu ibada ba ta zama sahihiya, ba ta kuma zama wajiba. Mun san sharuɗa iri biyu daga cikin al-ahkamul wad'iyya da malamai suka sa. Akwai sharaɗi, ana cewa akwai shartu wujubin da shartu sihhati, ko? Yawwa. Shartu wujubin shine hadhihi al-ibada al-mu'ayyana la tajibu 'ala al-'abdi hatta yastakmila hadha ash-shart. Cewa sharaɗi kaza sai da shi sannan wannan ibada take zama wajibi akan mutum. Ga sallah ba za ta zama wajibi ba akan yaro har sai ya balaga. Don haka sharaɗin mai sharaɗin wujubi. Akwai kuma shartu sihhatin. Shartu sihhatin shine sai an samu wannan sharaɗi sannan ibada take inganta a karɓa. In wanda ba musulmi ba ya sallah raka'a biyu, ya shigo masallaci tare da musulmi ya sallah asuba, za a karɓa? Ba za a karɓa. Saboda me? Saboda ba a samu sharaɗin sihha ba. Sharaɗin sihha shine ya zama musulmi ne zai. An gane? Duk abin da wanda ba musulmi musulunta ba sai yayi, to sharaɗin sihha bai samu ba, don haka ba zai samu ladan sallah.
Kun gane bambanci tsakanin sharaɗin wujubi da sharaɗin siha? To yanzu wannan sharaɗin meye dangane da zakka? Meye sharaɗin wajibcin zakka? Shin tana ciki kamar yadda azumi da sallah suke? To sai mu kalli wannan saɓanin me ya jawo shi. Wanda suka ce yadda azumi da sallah suke haka zakka take, ibada ce da Allah ya ɗora mana, ba mu san hikimar hakan ba, kawai an ce mu yi ne shi yasa muke yi. Suka ce to babu zakka akan yaro ƙarami da mahaukaci saboda babu taklifi a kansu, an cire musu taklifi. Yau dama shi zare taklifi akwai dawwamamme, akwai temporary, ko na yaro da na mahaukaci duk da nan mai bacci duka ma zai kace temporary ne. Misali in Allah ya sa yaro ya balaga ya ƙare, in kuma mahaukaci shi ma hankalinsa ya dawo ya warke shi ma ya wuce. Haka nan mai bacci shi ma in ya tashi hukunci ya dawo. Ana fahimta? To waɗanda suka ce a'a, ita zakka ba ibada ce mahaba ba, ibada ce ma'qulatul ma'ana, ibada ce da mun san sirrinta. Me sirrinta? Haƙƙin faƙirai ne a cikin dukiyar mutane. Don haka a ɗauko haƙƙin faƙiran nan ko na waye, an fahimta? Ko na mai hankali ne ko na marar hankali. Don haka sai suka ce akwai zakka a dukiyar yaro, haka nan a dukiyar mahaukaci. Zakkan nan ya kawo, ya ce da ta aini shine zakkar kuɗi, da kuma zakkar dabbobi, da zakkar amfanin gona. In yaro ƙarami ya mallaka yana maraya, misali babansa ya mutu ya bar masa dukiya, kuma kamar yadda za mu zo mu ji cikin dalilai, ya zama an yi amfani da wannan dama a yi kasuwanci da dukiyar, kamar yadda ya zo daga Sayyidina Umar cewa ai kasuwanci da dukiyar, akwai ma hadisi marfu'i duk da bai inganta. Ai kasuwanci da dukiyar domin kada zakka ta cinye. Kun gani? Yawwa. Wannan ya nuna ashe in aka bar shi ba a yi kasuwancin ba, duk shekara akwai zakka a kansa. In ko duk shekara akwai zakka a kai, to kaga zai iya raguwa, wata ran ma sai a ce zakka ta cinye dukiya. Ashe da babu zakka a dukiyar yaro yatimi, wato maraya, da ba a faɗi wannan. Insha Allah za mu zo mu bi cikin dalilai. Kun gane yanzu surar yadda matsalar take. To su mazhabar Malikiya da Shafi'iyya da Ahmad bin Hanbal ko Hanbaliya suna ganin cewa zakka haƙƙi ne na faƙiri, ba a kallon cewa ibada ce da ba a san sirrinta ba, ibada ce da aka san dalilin ko mabukata, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata lokacin da ya tura Mu'adh bin Jabal zuwa Yaman, sai ya ce masa ya karɓi zakka, ya karɓi zakka, zakkar da take tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Kaga ana karɓar ta ne, kaga ashe kenan an faɗi illar da ta sa ake yi. Don haka sai a ce hukunci ne mu'allal, mu'allal hukunci ne da yake da illa, ba hukunci ne da ba shi da illa. An fahimta? Kamar sauran da suke ibadat ma'adha, ibada ce tsantsa, wannan ahkam ne ghairu mu'allala. Akan samu illar a cikin wasu abubuwa. In an ce illa shine sababi, kamar da dai muke wannan zancen. Idan haka dai a dunkule, zakka haƙƙi ne nawa? Na faƙirai da miskinai, a karɓo musu kayansu. Don haka shi yasa aka umarci manzon Allah sallallahu wannan ma yana daga cikin dalilan su aljumhur, suna cewa dalilan su shine ai Allah madauki ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ka karɓi sadaka daga dukiyarsu. Dukiyar suwa? Muminai, musulmi. Ba a ce manya balagaggu, ba a ce masu hankali ba. Wannan umumin tunda aka ce min amwalihim, musulmi, to in dai mutum musulmi ne to ya cancanci biyan zakka, ko da mahaukaci ne, ko da mene yaro ne. Allah ya sa kun gane. To kuma wannan dama Haka akwai matsaloli da suke da kama da wannan. Ina jin a cikin wasu darussa a baya mun taɓa tattauna zancen. Haka abin da ya shafi biyan abin da yaro ko mahaukaci ya aikata na ta'adi a dukiyar wasu. Idan yaronka ya fasa wa wani gilashin mota, sai mai motar ya zo gidanka ya same ka, yaronka ne ya yi amfani da danƙo ko makamancin wannan ko wani abu dai ya fasa wa wane gilashin motarsa. To ba za ka zo ka ce, a'a, yaro ne ƙarami, ba hukunci a kansa, don haka ka yi haƙuri kawai ka tafi. A shar'ance babu wannan. Yaro ne ƙarami, abin da aka ɗauke masa shine zunubi, ba zunubi a kansa. Amma in ya halaka dukiyar wasu, to wajibi ne akan waliyansa su biya wannan mutumin, ba zai zo ya hasara haka kawai. Haka uban yaro ko masu kula da shi wajibinsu su biya abin da yaro ya yi na ta'adi. Amma fa a gun Allah yaro ba shi da zunubi, dan sai ya kai balaga ake rubuta masa. Mun fahimci wannan. To haka nan amma ita a zancen dukiya, a zancen zakka nake so ce, a zancen zakka tunda haƙƙin faƙirai ake kallowa a ciki, to ko da bai kai balaga ba shi ma za a ɗauko dukiyar ta, in dai ta kai nisabi ta cika sauran sharuɗa, to za a ɗauki haƙƙin faƙirai a ba su, ko da a dukiyar yaro ne ko a dukiyar mahaukaci. Yanzu insha Allah kun gane wannan yadda zance. Sai to shine yake cewa wa 'alal asaghiri az-zakatu fi amwalihim. Al-asaghir jam'in menene? Saghir ko? Yau yaro ƙarami wanda bai kai balaga ba. To yara ƙanana wanda ba su balaga ba, a kansu, ma'ana an wajabta a kansu az-zakatu, zakka, fi amwalihim, a dukiyoyinsu, fil aini, a kuɗi, shine zinare da azurfa da kuma kuɗaɗe namu na zamani, wal harfi, da dabbobi, abin nan harfi, amfanin gona, wal mashiya, da kuma dabbobi. Don haka idan Allah ya hore mai yaro kuɗi kuma ya kai nisabi ya shekara, to za a fidda zakka daga wannan kuɗi ko da bai balaga ba. Haka nan in yana ya an yi noma da kuɗinsa, tunda shi ƙarfinsa bai kai a ce ya yi ba, amma tunda dama noma yinsa ai na mai kuɗi ne ko, inda akwai ayyuka da yawa da sai an masa. To aka ɗauki kuɗin yaro aka yi noma, shine alharf. To abin da aka samu in ya kai nisabi, to za a fidda zakka. Saboda me ake kallo a ciki? Haƙƙin faƙirai. Yawwa. Haka nan dabbobi, in Allah ya hore masa dabbobi da ake fita da su kiwo sun cancanci zakka, to shi ma za a fidda zakka ko da shi yaro ne ko mahaukaci. Allah sa ana gane. To sai ce wa zakatul fitri. Wa zakatul fitri. In ka lura da zakatul fitri a nan, bayan an kawo wawun ta a tsafi, zakatu ya ce ko da dhamma, eh, yau da dhamma fi halatin raf'i. To wannan wa zakatul fitri ma'atufi ne akan az-zakatu na farko da ya ce wa 'alal asaghiri az-zakatu fi amwali. To sai ka ce wa 'alal asaghiri zakatul fitri. Don haka ba atafi ne akan wal mashiyati ba. Kun gane? Eh. Karka ce ma'ana kenan wa alal asagiri az-zakatu fi amwalihim fil aini wal harthi wal mashiyati wa zakatil fitri, ba haka ba. Wa zakatul fitri atafi ne akan az-zakatu, ma'ana wa alal asagiri az-zakatu fi amwalihim wa alal asagiri kadhalik zakatul fitri. Ya bayyana? Ma'ana nan kuma abin da ya kawo Shine haka nan akwai zakkar fidda kai akan yara. Amma wane ne mai fitarwa? Shine wanda yake ci da su. Yawwa, wanda yake ci da su shine zai biya, amma kun ga haƙƙi ne a kansu a fitar musu. Kuma dama ai wannan mun san hukuncin haka yake ko? Yawwa. To wa zakatul fitr. To da ya gama wannan sai ya ce wala zakata ala abdin wala ala man fihi baqiyatu rizqi. Wannan wata matsala ce ita kuma. Waccan matsalar na so mu ɗan karanto wani abu na dalilan wannan matsalar da umumat ne na ambata mana a cikin Alƙadi Abdul Jabbar a cikin sharhin da ya yi wa risala. Kukan ga nakan zo da wani littafi ko? Na Alƙadi Abdul Jabbar, babban malamin mazhabar Malikiya, a shekara ta 422 ya rasu. Tsakaninsa ma da malam mai risala shekara 10 wani abu wajen rasu. Malam mai risala ya rasu 386. 386. Kun ga shekara 14 ne babu a shekara 400 ta cika. Yawwa, to sai kuma shekara 22 shi kuma wannan bayan da ya rasu. Kaga shekara 30 kai da wani abu ko? Yawwa, 36 tsakaninsu. Ga wannan ya nuna mu'asirinsa ne amma ya yi sharhin littafinsa. Saboda muhimmancin littafin a mazhabar Malikiya da kuma girman wanda ya rubuta shi, shine shi Malikul As-Saghir, wato Malam Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid. Abu Zaid shi sunansa Abdurrahman. Ina jin mun yi tun farkon littafin ko da muka fara karanta. Ya faɗi shi a wannan littafin wasu dalilai. Yana cewa قال القاضي أبو محمد عبد الوهاب ابن علي رحمه الله, bayan ya karanto ya rubuto wannan wa alal asagiri zakatu fi amwalihim fil harthi wal mashiyati wal ayn. Shi a nuskar sa haka yake. Mu a nuskar mu fil aini ko wal harthi wal mashiyati. Shi kuma a tasa nuskar da ya dogara da ita wajen sharhi fil harthi wal mashiyati wal ayn. Sai ce wa zakatul fitr. To qala al qadi Abu Muhammad Abdul Wahhab ibn Ali: hadha qawluna wa qawlu Shafi'i. Wannan ra'ayin cewa ana fidda zakka a dukiyar yaro, to ƙaulin mu kenan kuma shine ƙaulin Shafi'i. An gane? Sai ce wa ruya. To shi mizar wannan littafin, yana cikin amfanin wannan littafin, zai haɗa ka da dalilan risala. Ma'ana hujjojin da aka gina, tunda kun ga risala babu dalilai. Maganganu ne, khulasatul ahkam ne ba tare da supporting evidences da proofs ba. To a cikin wannan littafin da ya sharhi sai yakan kawo hujjoji, zai taimaka maka sosai wajen bincike da sanin menene malam mai risala ya gina hujjojinsa a kai. Yace wa ruya an khalqin min as-sahabati, wannan ra'ayin cewa akwai zakka a dukiyar yaro an ruwaito daga adadi mai yawa na sahabbai. Minhum, daga cikinsu akwai Umar bin Khattab wa Ali ibn Abi Talib wa Jabir ibn Abdullah wa Abdullah Ibn Umar wa Aisha ridwanullahi alaihim ajma'in. Yace wa dhahaba ahlul Iraqi, mutanen Iraqi, nan yana nufin mazhabar Abu Hanifa. An gane? Yawwa. Sun tafi ila suquti zakati anil yatimi, suka ce zakka ta faɗi akan maraya, fi zahabihi wa fiddatihi wa mashiyatihi. Amma su suka ce a zakatul aini da zakatul mashiya shine babu zakka, wa wujubuha alaihi fi harfihi, amma a amfanin gona ta wajaba. An gane? Suka ce dalili waɗancan, yawwa, mu ƙarasa. Sai ce wa za'amu, yawwa, wa fil fitrati, yana nufin da zakatul fitr. Wa za'amu annahu marwiyyun an Ibn Mas'ud wa an Ibn Abbas. Suka riya cewa wannan ra'ayin.
Ruwaito shi daga Ibn Mas'ud da kuma Ibn Abbas. Yace wastadallu, suka kafa hujja da su ma bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam: rufi alqalamu an thalathatin, an an-na'imi hatta yastaqi, wa an al-majnun hatta yufiq, wa an as-sabi hatta yahtalim. Wa raf'u al-qalam, sai suka ce ɗauke alƙalami kuwa ibaratun an suqutil ibadati anhu. In an ce babu alƙalami, an ɗauke alƙalamin, ma'anarsa shine ibada ta faɗi a kansa. Wa ijabu zakati alaihi, a wajabta masa zakka, yunafi zalika, ya saba wa wannan. Hujja suke. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam li Mu'adh bin Jabal: fa in ajabuka fa a'limhum anna alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Fa awjaba as-sadaqata ala man yud'a ila al-iman, والطفل لا يصح إعلامه ولا دعاؤه. Kun ga wannan hadisin duka ɓangarorin biyu sun yi amfani da shi. Su waɗannan wanda suka ce babu zakka sai suka ce ai wannan hadisin na Mu'adh bin Jabal da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi zuwa Yaman cewa in sun amsa maka dangane da tauhidi da sallah, to ka ce akwai zakka a kansu, ka sanashe su cewa akwai zakka a kansu, za a karɓe ta min aghniyaihim, daga mabuka masu kuɗin su, mawadatansu, faturaddu fi fuqara'ihim, sai a maida ita, ma'ana a ba da ita ga faƙiransu. Fa aujaba sadaqata, kun ga ya wajabta sadaka ala man yud'a ila al-iman, akan wanda ya cancanci a kira shi zuwa imani. Wa tiflu la yasihu ilamuhu wa la du'a. A sanar da yaro ƙarami, a yi masa wa'azi kuma a kira shi zuwa ga musulunci, suka ce bai inganta ba. Wannan fahimtar da haka suka fahimta a nan. Su kuma waɗancan shine jumhurin da su Maliku, Shafi'i da Ahmad bin Hanbal suka ce ai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa tu'khadhu min aghniya'i faturaddu ala fuqara'ihim umumi ne. Umumin nan ya shafi da manya da ƙanana, ba a ware ba. Kun ga nan ma shi ma wannan ɗin ba a ware ba, amma su suka fassara shi haka cewa ƙanana kiransu zuwa ga musulunci bai inganta. Wannan kuma wani abu ne shi ma akwai ta baba a kai. Yanzu shin yaro ƙarami ba a masa wa'azi musulunta? Ana masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wurin wani yaro ya masa wa'azin kuma ya musulunta, dan ba Yahudi. Dan haka wannan zancen akwai matsala a kansa ko yau, amma dai kun fahimci asalin abu. To bayan ya kawo nan sai ya ce ya kawo maganganun abin nan hujjojinsu su jumhurin malamai, su ma ya kawo, shine ya maimaita waɗance, ce wa dalalatu ala sihhati qaulina, hujjoji akan ingancin namu shine ya kawo. Yace qauluhu sallallahu alaihi wasallam fi riqati rubu'ul ushri, umumin da ke cikin a ba da rubu'in ushiri a dukiya. Kun ga shi ma nan ba a ware an ce ta babba ko ta ƙarami ba. Wannan shi ma umumi, galibi ne umumi. Haka ya ce fi arba'ina shatan shatun, idan dabbobi sun kai guda 40 to a ba da guda ɗaya. Shi ma nan ba a ce dukiyar manya ko dukiyar yara ba. Da haka umumi shi ma suka amfani da sai ce fa'amma wa lam yakhussa. A gani, fa'amma wa lam yakhussa, sai amma me ya generalize, bai ce ta manya ba, bai ce ta yara ba. Da kuma wa qawluhu laysa fi ma duna khamsi awaqin min alwarqi sadaqa. Kaga shi ma wannan umumin ya aka kalla a ciki. Da haka mafi yawan abin da ke cikin dalilin dai umumat ne, sai kuma akwai hususin hadisin, saboda lokaci nake sauri in kawo mana shi. Akwai hadisin da na ambata ɗazu na wannan, ya ce ma rawahu al-A'mash an Abi Wa'il an Mu'adh anna Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma wajjahahu ila al-Yaman amarahu an ya'khudha min al-baqari min kulli 30 tabi'un aw tabi'a wa min kulli 40 musinna, wa umumu hadha yashmalu as-saghira wal kabir. Sai fito da wannan shi ma ya ce umumi ya ƙunshi da babba da ƙarami. Haka nan faɗin Allah Maɗaukaki, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, shi ma umumin ya nuna haka. Sannan ya kawo wannan hadisin yake so ba shi ba ne wani yau gashi nan yawwa, ya ce ma rawahu al-qadi Isma'il ibn Ishaq قال حدثنا الحماني قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن المثنى بن الصباح عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من ولي يتيما, duk wanda ya jibinci maraya da dukiyarsa, fakana lahu malu, ya zama maraya yana da dukiya, falyattajir fihi, ya kasuwanci a wannan da wannan dukiya, la ta'kuluhu zakka, dan kada zakka ta cinye. Kuma wannan hadisin shi ba umumi ba ne, khususi ne. Ya akan wannan mahallin yake tattauna, ya keɓanci wannan matsalar da magana, sai ce fa hada sarihun anna sadaqata fi mali yatimi, cewa akwai zakka a dukiyar yaro. Ana fahimta? Har ya kawo qala Razi: qad qila inna asla al-hadith inna ma rawahu Amr ibn Shu'aib an Sa'id ibn Musayyib an Umar, wa ghalita fihi man rawahu an an-nabi. Da dama wannan hadisin bai inganta ba, na so dama zan gaya muku. Yau malamai sun yi hukuncin rashin inganci, ba sahifan nan ce mashhuriya ta Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi can Ibn Mas'ud. Yawwa, ya ce wannan yadda Razi ya ambata, ya ce qad qila inna asla al-hadith inna ma rawahu Amr ibn Shu'aib, to ba an abihi an jaddihi ba ne, an Sa'id ibn Musayyib ne an Umar, daga Umar. Wa ghalita fihi man rawahu an nabi, wanda ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ghalat. Dan haka ingancinsa zuwa Sayyidina Umar shine nake ambata mana da cewa Sayyidina Umar ya ambaci wannan, da haka ya inganta daga Umar, bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kun ga a cikin sahabban da aka ambata sun tafi zuwa ga wannan ra'ayi, aka ambaci Umar shine farko, saboda wannan kaulin ne da aka rawaito daga gare shi. Ma'ana dai jumhurin malamai sun tafi zuwa ga cewa ana kallon zakka a dukiyar yaro a matsayin meye? A matsayin haƙƙi ne na fakirai, za a karɓa musu. Zaka ba maganar ya kai shekaru kaza, irin yadda in yi itilafin dukiyar wani za a biya duk da cewa babu zunubi a kansa. To haka nan zakka ta wajaba a dukiyarsa, tunda haƙƙin fakirai ake kallo a cikinta, ba maganar zamansa babba ba. Ina jin an fahimci matsalar yanzu. To sai mu bar shi haka. Shi abin da ya shafi koro dalilan. To ko mu tsaya duka a nan. Da ya ce wala zakata ala abdi. To ma tashi a kansa mako mai zuwa? Ai. Sai mu yi matsalar abdin insha Allah a darasinmu na gaba. As'alullah ta'ala an yuwaffiqani wa iyyakum bil ilmi nafi'i wal amali salih. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya yassare mana al'amura, Allah ya ƙara mana ilimi, ilimin kuma ya zama mai amfani. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ya sauƙaƙe mana duk abin da ya dame mu, duk abin da ya ƙuntata a rayuwarmu. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Wannan abu da ya faru a ƙasar Sokoto na kisan mai martaba Sarkin Gobir, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya dakatar da wannan fitintunu. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, da shi da dukkan waɗanda aka kama a irin wannan yanayi. Haka nan akwai ‘yan uwa da yawa da wasu mun san su da aka ɗauke musu iyalai, Allah ya sa aka dawo da su. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ƙara tsare su, ya ƙara tsare kuma tsare. Akwai wani ɗan uwa Lawal Adam Gangara, shi ma ‘yan uwa amma irin wannan ɓarayin sun shiga garinsu kuma har suka yi irin wannan ta'adi har da matarsa a ciki, amma Allah ya taimaka an dawo da matar. Haka sojoji sun ƙwato sauran mutanen sun dawo gida. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ƙara baiwa waɗannan sojoji nasara akan waɗannan maɓarnata masu kashe al'umma. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka tausaya mana wannan hali da muke ciki. Babu mai ɗauke mana wannan hali in ba kai ba. Ya Allah, kai kaɗai muke roƙo, Allah kai mana maganin wannan lamari. Duk wanda ke da hannu a cikin wannan lamari don cutar da mutane da hana hanyoyinmu aminci da hana kasuwanninmu da hana noma, ya Allah muna roƙonka, Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Allah ka jefa fitina a tsakaninsu waɗanda suke ɗaukar nauyinsu. Ya Allah, ya Allah, kada ka bar su, Allah ka tona musu asiri.
Allah ka hana musu jin daɗin abin da suke tarawa na kuɗin al'umma. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, a juya kan waɗannan bayin Allah, ai mana maganin su. Allah ka amintar da hanyoyinmu, ka amintar da kasuwanninmu, ka amintar da wuraren ibadarmu. Allah ka amintar da filayenmu da gonakinmu da ake nomawa. Ya Allah ka baiwa mutanen ƙauyukan da suke Sokoto da Zamfara da Katsina, Allah ka ba su aminci, da kuma dukkan ƙasashen nan namu da jihohin nan namu na arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Allah ka dakatar da wannan fitina. Masu waɗannan fitina, ya Allah, ya Allah, yadda ka dakatar da lamarin Boko Haram, ya Allah muna roƙonka, Allah kai mana maganin waɗannan. Kuma in akwai hannu na wasu ko ƙasashen waje, ya Allah ka san su, Allah ka tausaya mana. Ba mu da ƙarfi, ba mu da ikon da za mu yi wani abu da kanmu. Ya Allah ka zaburar da shugabanninmu na wannan ƙasa a wannan ɓangare namu su tashi su yi abin da za su iya. Allah wannan ƙasƙanci da aka ɗora mana, ya Allah ka fidda shi daga kanmu. Allah kai ka san yadda abubuwan nan suke, ya Allah gare ka kawai muke komawa muke roƙonka. Allah ka fidda mu daga wannan hali, ka ɗauke mana wannan ƙasƙanci, ka dawo mana da izza da haɗin kai da zaman lafiya a tsakaninmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.